Ɗaya da muka kama shine wanda ya kai mu ga wanda zargi ya fi ƙarfi a kansa, wato mai suna Umar ake ta zarginsa, wanda shine furucin matar da take faɗa, "Umar, kar ka kashe mu, har da kai za a yi mana." To wannan Umar yanzu muna wa tabbatarwa da duniya da kuma al'umma maƙotanmu an kama shi, yana hannu, yana hannu yanzu. Kuma daɗin daɗawa, wayar matar da ake ta nema, ita marigayiya, an same ta a hannunsa shi wannan Umar. Kuma dalilin yadda muka kama, bayan magariba jiya zuwa isha an tafi makabarta. Shi wannan wanda muke zargi na farko da aka kama, shi muka gani, wanda ni na gan shi da idona ya shiga cikin gidan. To da akwai ɗan uwana Mujahid, sai nake ce masa, "Wane ne wannan da ya shiga wannan gida?" Sai Mujahid ya ce mu bi shi shiga ciki. Sai muka same shi ya shiga ɗakin. Daman ɗakin an kulle shi da kwaɗo, ba mu san waye ya kulle ba. Ashe shi ya siyo kwaɗuna ya kulle. A tunaninmu dan sai mutane sun kau ya zo i goge abin da ake zato wanda zai nuna evidence, hujja da za a kama su, wanda zai nuna hujja da za a kama su. To sai Allah ya sa mu da yake Allah baya bacci, bisa wannan abubuwa da suka faru sai aka kama shi. Sai muka gan shi, mun je muka din shi a cikin ɗakin fa wanda aka kashe matar. Ya shiga, ya buɗe ɗakin, ya shiga ciki shi kaɗai yana waya. Sai na ce a'a, wannan ba mu yarda da shi ba. Wanda daman ita ce wannan damar da nake ta so a daɗa mutane su daɗa fahimta, sai fa mun zama security kanmu, mu dinga koyar ya za mu ga abin zargi ko wani abu mai laifi da za a kama shi, wanda za a ba jami'an tsaro su daɗa yin bincike. Ganin wannan ban ƙasa a gwiwa ba, na kirawo DPO Kumbotso, saboda suna nan suna ta gudanar da ayyukansu. Na ce wannan mutumin ba mu yarda da shi ba. Yana tambayar sa ya kawo masa shi, wai kawai kulle ɗaki zai yi, kar a shiga. DPO ya ce Dan uwanta ne, ƙaninta ne ma, kuma shi ne wanda ta fara kira a waya bai zo ba.
Uwanta ne ko kuma ya?
Sanda take cikin masifar shi ta fara ɗaukan waya ta kirawo. Bayan ta kirawo shi a waya bai zo ba, shine sai ta kirawo yayarta bata samu ba, sai ta kirawo makociyarta, ta ce ta kirawo yayarta bata samu ba, ta je ta gaya mata ga halin da ake ciki. Yayarta ta shine ta kira wannan da muke zargi na farko, ta sa aka kirawo shi aka gaya masa, wanda already shi ya riga ta sanin ma abin. Sannan sai ita honan. To tahowa wannan kuma wanda da izo bai nemi kowa ba, sai ice gaban kansa zai yi, har wa'ancan suka samu dama suka gudu. Mu duk wannan yana mu a kanmu muna zargin cewa wannan yana haɗin baki da su kenan. Inda in ba haka ba, tun farko ya kamata ya ɗau legal action, ko da ya zo ya kamata ya nemi gudunmuwar 'yan unguwa, ba ya tunkari gida da kansa ba. Shi ƙaninta ne, sannan shi kuma Umar ɗin da ake magana ɗan yayarta ne. To kuma a maganar da muka ji, tun da ba mu zauna da 'yan uwan ba sun gaya mana, ba za mu iya cewa mun tabbatar ba, amma shine zargi mafi ƙarfi. Issue ne akan gado, gadansu da suka yi tarayya. Kuma mu hujjarmu da ya sa muka daɗa faɗa, mun dubi 'yar uwarta da aka kashe da take Tudun Yola, wanda aka yi kisan nan kwanakin baya. Irin wannan aka yi mata, an kashe ta ita ma da 'ya'yanta guda uku, har da kishiyarta ma abokiyar zamanta, wanda musiba ta same ta. To ita ma wannan gashi da same aka zo an kashe ta, an kashe 'ya'yanta duka.
Ya sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Haruna Bashir. An haife ni a Ƙofar Nasara.
Ya ka samu wannan labari na rasuwar iyalanka ko kuma kisan gillar da aka yi waɗannan iyalai naka?
Rayuwa haka take, ƙalubale. Allah yana jarabtar mutum da abin da ya
To ya sunanki da alaƙa ku da shi wannan mijin marigayyar?
Sunana Haulat Bashir. Yaya ce gaba shi Haruna.
To ya kuka samu wannan labari a taƙaice?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce Allah ya kawo ta lokaci ba shiri. Amma alhamdulillah, tunda Allah ya sa an samu waɗanda suka ji. Shi Kuma ɗan uwanmu, Allah ya ba shi haƙuri, Allah ya ƙarfafa zuciyarsa, Allah ya sa ya ci wannan jarabawa da ta same mu gaba.
To, akwai wata alaƙa ne ta kusa tsakanin dangin matar da aka kashe da kuma shi mijin?
Za a yi tsayin daka a ga cewa an tabbatar da adalci kuma ba tare da an samu wato jinkiri ko kuma wani ɓata lokaci a irin wannan shari'a ba, domin wani abu ne wanda wato ya taɓa zukatan duk wani mai burbushin imani a zuciyarsa, wannan abun ya taɓa shi. Muna kira ga ɓangaren masu zartarwa, daga lokacin duk da aka ce an samu kammaluwar hukunci da kotuna suka yi, su dinka gaggauta zuwa zartar da irin wannan hukunci da kotu ta yi ba tare da samun jinkiri ko wani abu makamancin haka ba, don samun nutsuwar al'umma.
To, kakakin kotunan jihar Kano, Babaji Ibrahim, ga wannan abu da ya faru mara daɗi a unguwar Ciranci, ake zargin wasu matasa sun aikata kisan gilla ga wasu iyalai, ciki har da ƙananan yara, wanda ya zuwa yanzu labari ya bayyana cewa tuni 'yan sanda sun kama waɗanda ake zargi, tare kuma da samun wasu daga cikinsu ma sun amsa cewar su ne suka yi wannan laifi da ma wasu a baya. Me ya kamata al'ummar jihar Kano su sa rai daga ɓangaren ku na shari'a wurin ganin an tabbatar da adalci, sannan kuma an biyo mai haƙƙi haƙƙinsa?
Gaskiya ne, abin da al'ummar jihar Kano da ma ainihin wato duniya baki ɗaya ya kamata su tsammaci gani daga ɓangaren kotuna shine adalci. Ina tabbatarwa al'umma cewa babu shakka kotunan duk da aka kai wannan mutane da ake ƙarfafa zargin cewa sun aikata wannan masha'a ko kuma na ce wannan wato kisan gilla, to babu shakka za a yi tsayin daka a ga cewa an tabbatar da adalci kuma ba tare da an samu wato jinkiri ko kuma wani ɓata lokaci a irin wannan shari'a ba, domin wani abu ne wanda wato ya taɓa zukatan duk wani mai burbushin imani a zuciyarsa, wannan abun ya taɓa shi kuma babu daɗi, babu shakka. Kuma muna amfani da wannan dama ma wajen wato mika taziyar mu baki ɗaya ga al'ummar duniya da ainihin 'yan uwan wanda wannan abu ya shafa, da kuma wato su kansu gwamnatin jihar Kano da sauran al'umma baki ɗaya bisa ga wannan ta'addanci da aka riga aka aikata. Kuma mu kanmu muna tir da Allah wadare da irin wannan da faruwar irin wannan al'amari. Kuma ko a baya babu shakka mutane za su yarda da ni cewa akwai ƙara wanda take kwatankwacin irin wannan wanda aka kashe wata yarinya Hanifa, wanda a halin yanzu duk mai bibiyar kafafen sadarwa ya san halin da ake ciki. Kuma babu shakka mu daga ɓangaren kotuna dukkanin matakan an bi, mataki na farko, mataki na biyu, mataki na uku, duka an kai, kuma har an riga an tabbatar da abin da kotun farko ta tabbatar, kuma abin da shine aikin da kotu za ta yi.
Me za ka ce game da yadda al'umma ke zargin daga ɓangaren ku na shari'a akan sami tasgado ko na kasu, ta yadda akan gaza ganin an aiwatar da irin waɗannan hukunce-hukunce na makamantan kyasa-kyasa irin wannan bayan an tabbatar da su a kotu?
Daga ɓangaren mu gaskiya mutane ya kamata su rinka yi mana adalci, domin kusan ba a sati guda ya kare ba tare da kaji an yi hukunci na ainihin wato irin waɗannan ƙararraki ko kuma shari'u da suke bujurowa a kotunanmu da suke da daban-daban ba. Kuma babu shakka alhamdulillah dukkanin hukuncin dukkanin waɗanda suka aikata irin wannan aka zarge su, aka gabatar da su gaban kotu, kotu kuma tana tabbatar da adalci da ƙididdigar wato amfani da shaidu na nuni da shaidu na gani da ido da shaidu wato na mutane da dan ganin cewa sun zartar da sun tabbatar da wato hukuncin irin wannan. So illa iyaka mutane ya kamata su gane idan kotu ta yi nata aikin shine shari'a, ta tabbatar da ta riga ta kammala shari'a, to akwai matakai da ake bi tun daga kotun ƙasa har zuwa kotun koli, wanda nan ne kololuwa. Kuma don kuma idan aka yi, to kuma kotu ba za ta je ta tsaya ta ce sai ta zira ido ta ga cewa an zartar da hukuncin ba. Shi ko zartar da hukunci yana ɓangaren masu zartarwa kamar yadda na faɗa tun da fari.
Jama'a, assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta samu nasarar kama mutane guda uku da ake zargi da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda shida, maza uku, mata uku, a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke nan cikin garin Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Kayode Adeolu Egbetokun, PhD NPM, umarnin amfani da kuma tattara bayanan sirri domin magance duk wani matsala na tsaro.
Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ta kai ga nasarar kama mutane guda uku da ake zargin suna da hannu dumu-dumu a kisan matar aure da 'ya'yanta guda shida a unguwar Ɗorayi Ciranci, wanda abin ya faru ranar 17 ga watan ɗaya na wannan shekara ta 2026. Waɗanda ake zargi akwai Umar Awwalu, ɗan kimanin shekaru 23 da ke Sabuwar Gandu a nan cikin garin Kano. Isiyaku Yakubu da aka fi sani da Cebe, shekaru 40, unguwar Sagagi a nan cikin garin Kano. Sai Yakubu Abdulaziz wanda aka fi sani da Wawo, shekaru 21 da ke Sabon Gida Sharaɗa a nan cikin garin Kano. An kama su a wani ɗauki da aka kai na gaggawa wanda ya ɗauki tsawon awanni 6 daga ƙarfe 10 na ranar 17 ga watan 1 na 2026 na dare zuwa ƙarfe 4 na asubar 18 ga watan 1 na 2026. Wanda ya jagoranci wannan aika-aika mai suna Umar Awwalu ɗa ne ga yayan ita wannan mata. Haka zalika kuma ya tabbatar da cewa ba fa wannan ne na farko ba, sun yi kashe-kashe da dama a baya, wanda ɗaya daga ciki shine wani kisa da suka yi na matan aure guda biyu a unguwar Tudun Yola da ke nan cikin garin Kano, wanda bayan sun sassara matan sannan kuma suka sa fetur suka kunna gidan wuta. Shi wannan matashi mai suna Umar da aka yi bincike an same shi da riguna guda huɗu gaba ɗaya da jini a jiki, sannan kuma da wayoyi guda biyu a aljihunsa na murgayiyan, da adda guda ɗaya da gora da wasu kuɗaɗe da kuma sauran makamai da aka samu a wajen abokanan aika-aikan nasa. Zuwa wannan lokaci dai ana ci gaba da gudanar da bincike. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, wanda al'ummar wannan jihar suka yi lakabi da ba sani ba sabo, ya yaba da godiya ga 'yan sandan da suka gudanar da wannan aiki, sannan kuma ga al'umma da suka dage wajen addu'a, taimakawa 'yan sanda, ba da bayanai wanda aka yi ga wannan nasarori. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano, a madadin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori PhD.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.